Abu Hurairah ce, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu min amalihi yawm al-qiyamati min amalihi salatu. Farkon abin da za a fara hisabi akai ɓangaren ayyuka, Annabi ya ce sallah. As-salatu imaduddin. Sallah, kar kai wasa da sallah. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abd min amalihi yawm al-qiyama, Annabi ya ce salatu sallarsa. Fa in salahat, idan ta yi kyau, sallah ta zo da kyau, faqad aflaha wa anja. Annabi ya ce bawa ya rabauta, bawa ya tsira. Wa in fasadat, idan ta ɓaci, sallah ba ta zo ba, faqad khaba wa kasir. Annabi ya ce to bawa ya taɓe, bawa ya yi asara. In ka ci sallah, Annabi ya ce ka ci. Amin. Wa in intaqasa min faridatihi shay'un, idan kuma aka samu tawaya cikin farillarsa, sallolin farillan, yayi sallah, yayi sallah, ta zo, ta zo, to amma sallar kuma wai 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 wai, wata tunane tunane sun shiga cikin sallar, bata zo da kyau ba. Qala Rabb tabaraka wa ta'ala, Allah sai ce, unzuru hal li abdi min tatawwu. Allah sai ce mala'iku, ku bincika, yana da nafilfili? Kar ka dinga wasa da wa'annan nafilfili, ka dage. Hal li abdi min tatawwu fayukammala biha, sai a cika mishi wannan man ta ƙasa min alfarida, abin da ya tauyu na farillansa. Sun mai kunu sa'iru amalihi ala zalika, duk sauran ayyuka ma haka da su bi. In an zo kan azumi shi ma a duba, wani azumin ya zo da matsala, an yi ashar, an yi kaza, an yi kaza, a ce akwai na nafila, yana Litinin da Alhamis, yana azumin mukan nafilfili. Eh, Allah sai ce a ɗebo a cikita na farillan, kuma Allah zai karɓa. Idan an zo zakka haka, yayi zakkan akwai matsaloli, sai a ce to yana da sadakoki? In yana da sadakokin, Allah sai ce a zo da sadakar a ciki ce mishi zakkansa. Idan yayi aikin haji, aikin hajin an samu matsaloli, to akwai kuma aikin hajin da yayi na nafilfili, eh, a ɗauko a zo a ciki ce mishi. Karka yadda da wasa da sallah. Sallah, sallah, ka ji abin da Annabi ya ce. In har ka ci sallah, insha Allahu duk abin da za a ma hisabi na aiki da zai biyo bayan sallah, Annabi ya ce za ka ci. Idan har ka faɗi a sallah, in ka faɗi a sallah, ka faɗi a komai. In ka faɗi a sallah, ka faɗi a komai. In ka faɗi a sallah, ba aikin da zai zo ya yi kwabare. Kowa ya tashi ya koyi sallah, sallah a sunnance, ya koyi sallah yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar da sallah. Ka koyi sallah da kyau, ka dage da nafilfili. Yana daga cikin ƙashin bayan sallah. Yanzu sallanka ka samu ta haɓaka ta kama ƙasa, shine sallah a jam'i. Kar ka yadda kana sallah a gida, kar ka yadda kana sallah a ofis, kar ka yadda kana sallah a shago. Sallah, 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 ka dinga zuwa jam'i. Sallar da ake yin ta a jam'i ita ce sallar da za ta baka kariya. In ka ci sallah, ka ci komai. Ka dage sallolinka, ka dinga yin su a jam'i. Kar ka yadda da sallan cikin gida. Allah ce ka yi sallah, ka fito ka yi sallah, ka fito ka yi sallah, ka fito ka yi sallah. Akwai wani asari al-Imam al-Bukhari ya fidda shi na Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa man sarraha an yalqa Allah gadan musliman, duk wadda zai faranta mishi rai gobe alkiyama ya gamu da Allah yana musulmi, cikakken musulmi, ba hafkas ba. Duk wanda yake so ya gamu da musulmi, ya gamu da Allah yana musulmi. Ba haka kullum muke faɗa ba? Allah ya sa mu cika da imani. Ba abin da addu'ar take nufi Allah ya sa mu mutu akan imani ba. Ya ce man sarraha an yalqa Allah gadan musliman, duk wanda yake so ya gamu da Allah gobe alkiyama Kuma yana musulmi, falyuhafiz ala haula'i salawat haisu yunada bihinna, to ya kiyaye sallolinsa a inda ake kiransu, ma'ana ya kiyaye su a masallaci. In kana so ku gamu da Allah, ya ce kuma kana musulmi, kuma ka ji daɗin haɗuwar, haɗuwar ta maka daɗi, ka haɗu da Allah kana sallah a masallaci. Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa, laqad ra'aytuna wa ma yatakallafu an salati illa munafiqun qad ulima nifaquhu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ka ga mu Musa habbai, wa ma yatakallafu an salati, babu wadda baya zuwa jam'i, a ce wai baya zuwa ai jam'i da shi, illa munafiqun qad ulima nifaquhu, sai munafikin da kowa ma ya san munafiki ne. Munafikin da kowa ma ya san munafiki ne. Yace amma ba za ka taɓa ganin wani a cikinmu an kira sallah yana sallah a gida ba. In kuma kaga wani baya fitowa, to munafiki ne, kuma munafircin san kowa ya san munafiki ne. Wal marid, wa in kana al marid la yamurru bayna ar-rajulain hatta ya'ti as-salah. Yace kuma ko mutum ba shi da lafiya a cikinmu, zaka ga an ɗauko shi a tsakanin mutane biyu, a kawo shi masallaci ya ajiye shi a sahu. Mutum yakan yi jinya, jinyan da za a shiga gida a je a gaishe shi, amma in lokacin sallah ya ce haka 'ya'yansa ko ƙannensa ko makwabtansa ko abokansa da su kinkimo shi su kawo shi sahu su ajiye shi. Ya ce mu haka muka rayu. Makaho ne fa ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mishi masallaci na yana da gidana yana da nisa daga masallaci, hanyar akwai kwazazzabo, akwai duwatsu, ba ni da ɗan jagora, zan iya sallah a gida? Annabi ya ce ka tawo masallaci. Makaho, gidansa da nisa, hanyar akwai kwarurruka, kuma babu ɗan jagora, ba a bashi excuse ya sallah a gida ba. Haba mana. Kuma ka saurari kiran sallah, a fassara maka me ake faɗa a kiran sallah. Kiran da ake yi zuwa mutane su zo sallah, wallahi ko mahaifinka ne yayi wannan kiran baka amsa ba, na rantse da Allah sai ka shiga fitina. A ce hayya ala salah, ka zo ka yi sallah, kana ji, hayya ala salah, ka zo ka yi sallah. Hayya ala fala, in kana ganin ma sallar za ka yi, za ka yi ma wani ne, Allah ya ce a gaya maka ka zo gun babban rabo. Hayya alal fala, ya ce a sake maimaita maka ka zo ka wajen babban rabo, kana ci gaba da hidimanka. Ya wuce a zo a tada iƙama, hayya alal sala, hayya alal fala, a sake ce maka fa sallah, a sake ce maka rabauta, kai ƙarshe a ce maka kad qamati salatu, kad qamati sala, sallan fa an tsaye da ita, ta tsaya, kana ji. Kuma wanda ya ce a kira kan nan ka ɗauka, ka ɗauka haɗuwanku zai maka daɗi? A riƙe sallah. Annabi ya ce farkon abin da za a fara hisabi wa mutane a kai sallah. In ka ci sallah, to mu kiyaye sallolinmu a cikin jami'i. Kuma ka koyi sallah, Allah ya samu ji mu bi. Shine karatu. A karanta, mu tashi, mu je mu ci gaba da rayuwarmu yadda muke so. A wannan ba mu ci ribar karatu. Mu yi karatu, mu yi aiki da karatu, shine riba.